Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri Ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. La ilaha illallah, dattiya daga maula kuma sai saninka duk ya ɓace? Ni Talatu yau me zan ji daga bakinka? To kaga tun wuri ka ajiye wannan maganar. Dan kuwa idan zaki ya gama warwarewa daga jimamin Jabiru, ya gano wannan abin da kake sakawa a ranka game da shi, to fa za ku komawa ne halin jiya. Shi baya ragan maka, kai kuma baka riƙe tsufanka. Amma ina maganar an ɗaura aure kuma wata maganar baka son keɓewarsu na fitowa. Kallon takaici ya mata cikin ciwon ran da bai sanya zai yi da shi ba ya ce, wallahi ni dai an cuce ni, ba zan yarda na zuba ido ina ji ina gani na gama guje-gujen gujewa haɗa iri da 'yan ta'adda ba, na zo na ƙare da jika daga tsatson sarkin 'yan ta'addan ba. Idan shi sarki ne a dabanci, me kike tunanin za a haifa min? Sai wanda zai raba ni da ƙafafuwana? Kin ga ya ƙarasa aikin da ubansa bai ƙarasa ba. Kallon uku kwata ta yi masa tana ƙara wa ɗan tsimin ta gwam ta ce, sai ka raba auren tunda baka son samun jika, kar ka zo ka ishe mu da wannan leƙe-leƙen. Miƙewa yana cewa, a nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Ki bar zancen nan, aure kam dama raba shi zan yi, da na samo mata mijin da bai da tsoro ba kamar wancan lusarin ba. Ficewa daidai lokacin da zakin ya fito daga bayi daga wanka, kuma dukkanin zancensu ya ji ya girgiza kai saboda takaicin zancen, wai shi ne zai tsaya lalata ya? Ƙaramin tsaki ya ja yana ficewa daidai tana fitowa za ta wanke hannu babu ko ɗan kwali a kanta. Cikin idanuwansa nata idanun suka sauko ba zato. Saurin sauke kai ta yi tana ƙoƙarin komawa fuska a ɗaure ya ce, ke zo nan. Muguwar faɗuwa gaban ta yi ta ɗan ɗago ta kalle shi. Ta ga fuskar nan a tamke ba wasa ya juya ya nufi ɗakinsa. Hijabinta ta janyo ta saka, jikinta na sanyi ga tsoro da fargaba fal cikin ranta. Ta juya ta kalli gefen da iya Talatu ke zaune, ta ga ko ɗagowa ta kalle ta taƙi, ta wuce ta bi bayansa. Ƙafafunta na ɗan ɗaukar rawa saboda fargaba da tsoro. Gashi baba baya nan, da kullum cikin mata kashedin zuwa ɗakin zakin yake ko keɓewa da shi. Sai da ta wuce iya Talatu ta ɗago ta bi bayanta da kallo, don tana jin su ta yi kamar bata san me ke faruwa ba. Dire robar hannunta ta yi da ɗan ƙarfi tana cewa, Allah ya sa ma ya mata ciki, ko za mu samu masifarsa ta ragu idan ya ga yana shirin zama uba. Idan kuma rabon wahala ne ke jiran mu kamar yadda dattiya ya faɗa, Allah ya nesanta shi, amma wallahi masifar nan nima ta ishe ni. Duk wani tattalin arziki na kullum a karyewa yake saboda masifar zaki, da ba dan Allah ya yi ni da farin jinin sana'ar samu ba, da tuni na karye babu sauran jarin. Da kuma tuni na bi bayan dattiya yawon ta zubar ɗinsa. Ita wallahi ma ringa tusa masa Nadiya za ta ringa yi daga yau, tun da dama an ce duk iskancin mutum idan ya yi aure yana raguwa, idan kuma aka haifa masa dainawa yake yi. Su dai suna son zaki ya daina ta'addanci, ko za su samu su shaƙi iskar duniya hankali kwance. Duk da wani lokacin ba ƙaramin daɗi take ji ba idan ta fita duk unguwar da ta je, in dai akwai 'ya'yan banza sai sun taso sun gaida ta. Ana cewa gwaggon sarki zaki ce, sai dai kuma wallahi tana son ita da 'yan dabbobinta su sakata su wala a gidan. Duk da dai ta san ba inda za su a gidan za su tare, amma dai zai daina ba su gwale-gwale ko ma dai yaya ne. Nadiya kuwa tana isa bakin ƙofar ɗakin da ke sauran gidan ta tsaya, tsoronta na ƙaruwa ta kasa shiga. Sai fargabar kar babanta ya zo ya ganta, gashi ana hango ta daga waje tunda soro ne. Kamar daga sama dattiya da ke zaune tare da su Malam Idi da su Malam Zailani a bakin masallaci ya ga kamar idanuwansa na hango masa hijabi hijabi a soran gidan. Ya haɗiye wani yawu ƙut da ƙarfi tare da miƙewa yana gyara zaman hularsa da ke kifa a kansa kamar ya zira kwano, saboda ba ta da kari ko wani ƙarfin starch da hula ke da shi. Hankalinsa na soran gidan ya ce, ina zuwa, bari in dubo wani abu cikin gida yanzu. Ko gama kai ƙarshen zancen bai ba ya wuce yana ɗan sauri, don kuwa idan har Nadiya ce za ta shiga ɗakin zaki don ta ga baya nan, dukan tashi ki sha gishiri zai mata, don wallahi ba zai yarda ya ƙare a yawon throwaway ba. Rukayya ta haifa masa, a ce ma yanzu ‘yarsa ta haifa masa?
Ai kuwa ita ce, ya faɗa yana ƙaro sauri zai shigo tun daga wajen yake cewa, "Ke Nadiya, kar ki bari in zo in same ki a gurin nan, wallahi dukan akuya zan miki idan na same ki a gurin, wuce ciki maza maza." A tsorace ta juyo jin maganar babanta, jikinta ya sake ɗaukar rawa, ta juya da sauri za ta yi cikin gida, ta ji an riƙe hannunta da wani irin hannu, ya sa dukkanin jikinta zazzaɓi ya sauka, don kuwa take rawar jikinta ta ƙaru. Idanuwa cike da hawaye, ta juyo suka yi ido biyu da Zaki da ya riƙe ta da hannayensa. Jikinsa ba riga, gashi sai wani sabon tirikwata mai zanen sojoji a jikinsa, daga gani bai ma gama shiryawa ba. Hawayen idanta ne suka tsinke suna gangarowa saboda babanta. Dattiya na shigowa soran a fusace zai yi magana Zaki ya fusgo ta cikin ɗakin, dama labulen ɗakin koyaushe a sake yake. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarci Dattiya, bai san lokacin da ya banke labulen ɗakin ba zai shiga a masife. Jawo ta cikin jikinsa Zaki yayi, wanda ya sa kusan numfashinsu ɗaukewa a tare. Musamman saboda babu riga a jikinsa, gashi ita ma hijab ɗinta na roba ne duk ya kwanta a jikinta. Kasa ɗagowa ta yi sai dai ƙoƙarin zamewa da take yi, jikinta na rawar tsoron abin da ke faruwa. Shi ko Zaki ko a jikinsa ya matse ta cikin jikinsa tare da kallon Dattiya da ya mutuwar tsaye, cikin izza ya buɗe baki ya ce, "Wallahi taku ɗaya idan ka ƙaro cikin ɗakin nan sai na mata abin da baka so yau ɗin nan." Wani irin zafin zuciya Dattiya ya ƙara ɗauka, cikin tsananin baƙin ciki da fushi ya ce, "Na ji, to sake ta ta yi cikin gida." Bai sake ta ba, ya juya da ita jikinsa har bakin katifarsa, ya sake ta fuskar nan tamke ko kallonta baya yi ya ce, "Ke kwanta a nan." Juyowa yana fuskantar Dattiya da idanuwansa suka yi kamar ruwa sun ciko a ciki, ya nuna masa ƙofa da ido yana kai hannu kan zip ɗin wandonsa kamar zai cire. Da sauri Datti ya fito daga ɗakin yayo cikin gida, ko gani sosai baya yi, yana kaiwa kusa da Talatu ya zube ya yi zaman ‘yan bori tare da dafa kai, ransa yana suya ya ce, "Wannan wace irin masifa ce Rukayya ta sa ni ciki ta bar ni? Uban waye baban Zaki, don kuwa tabbas daga tsatson marasa kunya da mutunci ya fito. Wani kalar bala'i nake ciki a gabana wannan ɗan yawon tazubar ɗin ke taɓa min ya har yana cewa zai yi." Sai ya kasa faɗa, ya juya zancen cikin fargabar abin da ke can yana faruwa a ɗakin Zakin yanzu. Ji yake kamar ya je ya siyo maganin suma ya sa wa Zaki ya yi suman wata 2 bai tashi ba. Ita dai iya Talatu kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da aikinta tana cewa, "Allah ya ba mu jikoki masu ƙashin arziki da tagomashinsa, tunda dai gashi nan 'ya'yan namu ba mai shi, sai mu roƙa daga jikoki." Wani mugun kallon takaici ya sako mata tare da miƙewa a fusace ya yi bal da bokitin sauran tsiminta ya wuce yana zuba sabon masifa da kowa a gidan. Shimfiɗa tabarma ya yi a ƙofar ɗakin Zainab ya zauna yana mita, babu inda za yi sai ya ga fitowar Nadiya, don kuwa yau sai ya karya ta a gidan nan. Bai juyo ba ya ɗauki rigarsa mara hannu mai hula ya saka tare da ficewa ba tare da ma ya nuna tunawa da ita a ɗakin ba. A hankali ta samu kuzarin sauke wani wahalallen numfashi bayan fitarsa. Zamewa ta yi ƙasa ta zauna tare da ƙanƙame jikinta da ke rawa har lokacin. Tsananin kunyar babanta take ji kamar za ta kashe ta. Bata san taya ma za ta iya kallonsa ba yanzu. Tunowa ta yi da yaya Zakin sai ta ji kunyarta da tashin hankalinta ya ninku har tana sakin wani irin kukan rashin sanin abin yi. Shi kuwa yana fitowa sanin tana ciki ya ba umarnin kar wanda ya shiga ɗakinsa, duk da dama can idan ba shi ne ya aike su ba, ba sa shiga ɗakin nashi. Zama ya cikinsu suka hau ayyukansu har sai da Ale Dukko ya biyo ya ɗauke sa tare da securities ɗinsa. Suka fita, shi ma yaransa suka mara musu baya cikin tasu motar. Har aka fara kiran magariba bata fito ba, nan hankalin Dattiya ya sake tashi dan bai lura da fitar Zaki ba, duk tunaninsa suna ciki. Zuwa lokacin da dukkanin jikinsa ya gama yin sanyi don har wani mutuwa jikinsa ya yi, don kuwa ya san yanzu komai da yake gudu ya riga ya faru, sai dai Nadiya ta yi wa kanta don bata san gatan da yake son mata ba na shirin raba ta da wannan auren ƙaddarar da take yi. Miƙewa yi da ƙyar jiki a mace ya ɗauki buta ya nufi bayi don gabatar da alwalar magariba da aka kira. Don gabatar da alwalar magariba da aka kira. Yana fitowa daga bayi ita ma tana shigowa tsakar gidan a rarraɓe da bango, kanta a ƙasa ƙasa. Kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa ta kalli ko ɗayansu sai hawaye da ke gangaro mata. Da sauri Talatu ta ajiye aikin ɗaurin da take yi tana yi wa Nadiyar kallon tsaf kamar yadda Datti ya yi mata kafin ya sauke kai cikin ransa yana tsine ma Lagos ma gaba ɗaya.
Yana tsinewa Legas ma ga baki ɗayanta da wa'inda ke ciki, tunda a can uban Zaki yake. Shi kenan Zaki ya kai sa ya baro. Iya kuwa wata irin guda ta rangada tare da miƙewa da sauri ta nufi Nadiyar, za ta kamo ta tayo ciki da ita. Dattiya ya fusgo Nadiyar cikin baƙin ciki ya tura ta ya ce, "Ni mahaifinki na saka miki dokar rashin zuwa ɗakin wannan dangin Lagos ɗin, kika take magana ta saboda kin rena ni, ni ban isa da ke ba ko? To tun da haka kika zaɓa, wallahi kin gama zama cikin gidan nan, ki koma can gurinsa, na bar masa tunda ya koya miki kalar rashin kunyarsa da rashin mutuncinsa." Saurin zubewa ta yi ƙasa tana kuka tana girgiza kai da ƙarfi. Wani wawan marin takaici ya sakar mata, yana jin raɗaɗin abin a ransa, don kuwa bai so rayuwarta ta kasance a haka ba. Ya so ta je gidan aure ta yi rayuwar aure kamar kowa, amma wannan rayuwar da Zaki babu wani rayuwar aure a ciki, tunda a nan suke zaune, a gabansu za a riƙa haifa musu jikoki. San bai hango ta yadda za su yi rayuwar aure a nan ba. Wannan abin ke ci masa rai, shi yasa ya ta gudun faruwar hakan, saboda za a yi ta nuna masa ana cewa a cikin gidansa ake cikin jikokinsa, a ciki ake haihuwarsu, a ciki suke girma, ba wannan rayuwar ya so mata ba. Jan ta yi da ƙarfi, ransa na ƙara ƙuna, ya jeho ta soran gidan da ƙarfi daidai shigowarsa, shi kuma ba zato ta faɗo ƙirjinsa. Kuka take yi sosai saboda tsoron ganin fishin baban da bata taɓa gani ba. Ta yi saurin barin jikinsa tare da durƙushewa gefe tana kuka sosai. Cikin ɓacin rai kawun ya kalle sa, ganin yadda yake ƙoƙarin shigewa ɗakinsa, ko kula su yaƙi kamar bai ga me ke faruwa ba, ya ce, "Ka gama ɗaure-ɗauren fuskarka da izzarka ta banza, wanda babu ta inda za ka gaji sarauta a nan sai dai can a ƙasar dangin Oduduwa. Wallahi ba zan zama wulaƙantaccen mutum ba da zai tara ku a gida ku ringa zuba mai rashin kunya. Ga ta nan daga yau ta dawo ɗakinka, gara na san tana tare zaman aure take yi da in aje ta ina zagayen banza kuna nan kuna rashin kunyar ku. Gara ku ƙara ta can, kuma wallahi ka ce ba za ta zauna a ɗakinka ba, to ku tattara ku bar min gidana ku je can ku san nayi." Fara neman duburbucewa yayi saboda fararen idanuwan da zakin ya kafe shi da su. Fara rawar murya ya ga fargaba da ɓacin rai ya ce, "Eh, ka dai ji abin da na faɗa, ba za ku mai da ni dattiyan banza ba." Wani malalacin murmushi Zaki ya yi tare da ɗan kallon gefen Nadiyar cikin ko'in kula ya ce, "Ke tashi ki shigo ciki." Kasa tashi ta yi sai kukanta take ƙarawa. Cikin tsawa ya ce, "Zan karya miki ƙafafa." Miƙewa ta yi da sauri ta nufi cikin gidan Dattiya, ya daka mata tsawa ya ce, "Wuce ɗakinsa, ai daga yau kin tare, zaman aure zaki tunda kin nuna kin shirya." Kallonsa take yi tana tsananta hawaye, ta juyo ta nufi ɗakin zakin ta rakuɓe bakin ƙofa. Dogon tsaki ya ja tare da nufar ƙofa yana cewa, "Wallahi an dai cuce ni ni Dattiya." Shi kuwa shiru ya yi a gurin tare da rintsa idanu, ya buɗe ya juya ya watsa mata wani mugun kallo yana cewa, "Za ki min shiru a gurin ko sai na karya wuyanki?" Tsit ta yi tare da ƙarasa shigowa bayan ƙofar. Fasa shiga ya fice shi ma don sallah. Yana ficewa ta yo cikin gidan don yin alwala, ita ma tana share hawayenta da suka ƙi tsayawa. Tana kallon Iya Talatu da ta ƙi saka baki a al'amarin. Butar da baban ya bari bayan alwalarsa ta ƙarasa a hankali ta ɗauka, har lokacin hawaye take zubarwa. Ruwa ta ƙarasa jikin drum ta ɗiba ta zo ta shige bayi, har lokacin idan Iya Talatu na kanta tana mata kallon ƙurilla, zuciyarta fal da farin ciki, don kuwa gani take tafi kowa nutsuwa da Nadiyar ta samu ciki, ko Zaki zai shiryu su sami yanci ita da tattalin arzikinta. Ita dai alwalarta take yi a cikin tsananin damuwa da tsoron yadda za ta yi rayuwa a ɗaki ɗaya da shi. Tana gamawa ta nufi ɗakinsu ita da Zainab, ta shiga tana ƙoƙarin tayar da sallah bayan ya shigo gidan yana ƙwala kiran sunanta. Saurin tayar da sallah ta yi cike da tsoron kar ya zo ya dake ta, duk da duka ba ɗabi'arsa ba ce, iyakacinsa cika baki, sai dai ganin yau yadda yake ta faɗa ya sa take jin tsoron kar ya dake ta. Ta jima tana sallar, ko da ta sallame kin fitowa ta yi tana ƙoƙarin gyara zama. Zainab ta shigo ɗakin rataye da jaka ta ajiye tana kallon ta ta ce, "Ki je, baba na kira, yau faɗa yake ji dan nima yanzu ya gama zuba min akan zuwa gidan Anti Nafisa." Hawayenta ne ke ƙoƙarin dawowa, ta kalli bakin ƙofar tana sako hawayen kafin ta miƙe jiki ba ƙwari ta fito tana share hawayenta. Tun kafin ta iso gabansa ya ce, "Koma ki ɗauko jakar kayanki ki zo ki fice, gobe zan sa a sama muku hanjin gado da katifar da na siya miki ta aure." Ƙoƙarin durƙusawa take gabansa alamar roƙonsa, ya daka mata tsawa yana cewa, "Maza wuce tun kafin na karya miki ƙafafu, mara kunya. Kin san ba kya son zama ɗakin nasa, kika biye masa kuka gama nuna min iyaka ta ɗazu."
Dama na sani shi kenan ban da sa'a, tunda duniya babu wanda ya gama raina ni sai mijin 'yata. Gashi yanzu ke ma raina nin zaki, saura dabanci ya rage ya koya miki, sai ki hau gyara wa Talatu zama ke ma. Kin ga zuwa gaba gidan zamu bar muku don kun gama riƙa a harkar ta'addancin. Zaki miƙe ki wuce ko sai na mangare ki a gurin? Miƙewa ta yi jiki sanye ta juya ta nufi ɗakinsu. Zainab da sai yanzu ta ji abin da ke faruwa, ta yi saurin jawo ta cikin ɗakin tare da ɗan mintsininta gefen ciki tana ‘yar dariya ta ce, "Iye, Nadiya, ashe yau tarewa za a yi shine ko ki faɗa min na bada gudunmawar gyarawa yaya zaki amaryarsa?" Gudu hawayenta suka ƙara tana ƙoƙarin sunkuyar da kai. Zainab ɗin ta yi saurin tallafo ta tana cewa, "Ke meye kuma abin kuka a nan? Bari ki ji, wallahi dama ce kika samu ki yi rayuwar da kike so ta jin daɗi. Yanzu fa kowa shakkar ki zai ringa yi, amarya guda a gurin sarki zaki." Kallonta Nadiyar ta yi tare da harara tana ɗan turo baki za ta juya ta ɗauko jakarta. Sake riƙo ta Zainab ta yi tana cewa, "Ke tsaya mana ki ji, ko kuwa duk matsuwar tarewar ce ba za ki tsaya ki ji darasin riƙe miji ba, tunda iya Talatu ta kasa baki ni ba sai na baki ba. Kin ga dan Allah kar ki je kina masa wannan kwana da hijabin, wallahi shegen duka zai miki. Ya ƙara kunnuwanki da ke ji, don kuwa lokacin jeje ya ce san babu abin da zaki ya tsana kamar dunkun dunkun mace." Kallonta Nadiyar ta yi da sauri zuciyarta na harbawa. Dariyar keta Zainab ta yi ganin Nadiyar ta fara yarda da zancenta, duk da ƙarya take, sai kawai ta sake gyara tsayuwa ta ci gaba da cewa, "Yes, kuma yaya zaki ya tsani taurin kai, wannan aike ma kin sani ba sai na faɗa miki ba. Don kuwa kin fi kowa sanin ya sautin marin yaya zaki yake." Ɓoye dariyarta ta yi ganin tsoro ƙarara ya bayyana a tattare da Nadiyar, ta ci gaba da cewa, "Sai one last thing shine yaya zaki ya tsani ƙazanta, duk da dai na san ba laifi ke ba ƙazama ba ce, amma dole zaki ninka tsaftarki akan tada, tunda kina gani wanka biyu ko uku yaya zaki yake yi a yini, don haka kina ƙazanta kin san babu mai cetonki tunda kowa tsoronsa yake ji har baba kina gani. Don haka ni dai ina son ki yar uwata, ba na son rasa ki, don Allah ki kiyaye abin da na faɗa miki, wallahi idan kika mutu rayuwar mu lalacewa za ta yi." Cikin sabon tsoro Nadiya ta fashe da wani sabon kukan tausayin kanta akan abubuwan da Zainab ta faɗa mata, wallahi ita ma ba ta son ta mutu yanzu. A ɓoye Zainab ta saki dariyarta ganin ta ɗora Nadiyar sosai, sai ta ɗaga hannuwanta tana share mata hawaye ta ce, "Daina kuka kin ji Nadiyata, idan kin kiyaye babu abin da zai faru. Bari ma na baki turare har biyu wanda zaki riƙa sawa idan kika yi wanka, hakan zai ƙara tabbatar da tsaftarki a gurinsa." Jakarta ta buɗe ta ɗauko spray ɗin Smart Collection na Colasti ta bata da madarar turaren Lamsa mai ɗan yawa kaɗan. Karɓa ta yi hannuwanta na rawa kafin ta jawo jakar kayanta ta saka. Zainab ɗin ta ɗaukar mata jakar suka fita sumsum kamar munafukai, ta bi bayan Zainab ɗin har ƙofar ɗakinsa suka shiga saboda sanin baya nan. Wata muguwar harara Datti ya bi bayansu da ita har suka shige, yana jin kamar ya ce ya fasa ta dawo tunda ai ba lalle ne keɓewarsu so ɗaya a ce ta samu ciki ba. Cikin mamakinsa da takaicin iya Talatu da ta sallame sallah ta ce, "To dai kada ka ce ta dawo, naga kana kallon ƙofar soro kamar kaga kuɗi a gurin. Ka riga ka ce dai ta tafi, kada ka ce ta dawo, irin wannan ne yasa baka da kima a idon zakin, bai da marenin wayo kamar ka." Tsaki ya ja cikin kulwa ya ce, "Wai ke Talatu kullum ba kya iya zama baki gasa min bakar magana ba, yanzu ɗan ƙanwar tawa kike cewa ban da kima a idonsa sai ka ce wasu 'yan bariki? Au, dama kana da kima a idonsa shi yasa yake sakar maka karensa ko yaransa suna neman zauta rayuwarka? Eh na ji, ko ma me ina ruwanki? In ce ke ce kika karasa ziga ni na hana auren Rukayya da Neo har ta je garin dangin Oduduwa ta samo mana wannan ɗin." Za ta yi magana ya miƙe ya fice yana baza babban rigarsa ransa duk a jagule. Su kuwa suna shiga ɗakin Zainab bata taɓa shigowa ba, ta hau kallon ɗakin tsaf da shi kamar ba a cikin gidansu ba. Katuwar katifa ce mai tudu sosai a ɗakin, sai 'yar wardrobe ƙarama ta kayan sawarsa, sai takalmansa a jere gefe, sai wata cupboard da ke cike jere da makamai su adda, wuƙaƙe da gariyo masu matuƙar haɗari da kaifi. Tsakiyar ɗakin kuwa dama kafet ne ash shimfiɗe. Komai na ɗakin fes yake kamar dai jeji na nan. Jikin wardrobe Zainab ta ajiye jakar kayan Nadiya tana kallon ɗakin tana ji ina ma ita ce za ta dawo nan, wallahi da ta ji daɗi, gashi har da standing rechargeable fan a ɗakin. Bakin katifar ta je ta zauna tana latsawa ta ce, "Wayyo Nadiya, wallahi kar ki bari ki yi laifin da ya sarki zai kore ki daga ɗakin nan." Ɗauke kai Nadiya ta yi idanuwanta na sake cikowa da hawaye. Zainab ta yi saurin tasowa tana cewa, "Kash masu saurare, a nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya.
Wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su ajiye mana rubutaccen saƙo, wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode.